Ya uwa, abu na uku cikin miyagun aƙidu da kuma miyagun addinai, kamar yadda ake faɗa da al'adu wanda mutane suka ƙaƙaba wa kansu ko ake ƙoƙarin a ƙaƙaba musu, shine abin da ake kira a yau da haƙiƙa ko faida, wanda muke gani muke ji a kafafen sadarwa ana ta tallansu. Aƙidar haƙiƙa ko faida, asali ɗariƙar Tijjaniya ita ce tafi yin fice da wannan suna. Da ka ce haƙiƙa, daga Tijjaniya take, da ka ce faida, daga Tijjaniya take. Amma fa hakan ba yana nufin kawai 'yan ɗariƙar Tijjaniya ne 'yan haƙiƙa ba, ko kawai 'yan ɗariƙar Tijjaniya ne 'yan faida ba, domin al'asma'u la tu'allal, ba sunan ake kallo ba, aikin ake kallo. Menene haƙiƙanci? Menene faidanci? To dukkanin ɗariƙun sufaye suna da shi. Ba zan tsawaita harshe akan magana dangane da wannan ba, amma abin da na saba faɗa shi zan maimaita a matsayin ƙalubale don mi wa kanmu adalci. Mu yan izala ne, mu ahlus sunna ne, mu wahabiyya ne, mu muke adireshin kanmu da kanmu, kuma ayyukanmu suke tabbatar mana da haka. Muna da manya-manyan malamai da muka yadda da su daga sahabbai har izuwa tabi'ai har atba'u tabi'ina har kawo yau. Sakamakon addini na gaskiya da suka tsaye a kai, dogaro da ayoyin Alkur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malaman nan sun yi rubuce-rubuce. Ko shakka babu ana jin da yawa daga cikin malaman nan sunayensu daga bakin mu suke fita, kuma mun karantar kuma muna karantar da littattafan waɗannan malaman. Bari in ɗauki misali waɗanda suka fi ƙaurin suna aka fi jingina mana su, mun yadda namu ne, kamar Shekul Islam Ibn Taymiyya, kamar ɗalibinsa Ibn Kathir, Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, Al-Hafiz al-Mizzi, an gane ko, Al-Hafiz Shamsuddin az-Zahabi, da ire-iren waɗannan malaman duk ana jin su daga bakinmu, suna da littattafai kuma muna karantar da littattafansu, min muktasaratin wa mutawwalat, littattafan masu gajeren zango da masu dogon zango, kamar irin su Alqa'idatul Jalila fi Tawassuli wal Wasila, kamar irin su Adda'u wad Dawa, kamar irin su Kitabut Tauhid in ka gangaro ga kan irin su Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab, irin su Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani, Sifatu Salatin Nabi, At-Tawassul Ash-Shar'i wal Bid'i, da makamantan irin waɗannan. Idan za ka yi mana adalci, babu wata aƙida ta malamanmu wadda ba ma karantar da ita, kuma alal hawa, live, a fili, ba a ɓoye ba. To amma inda aka samu matsala shine sufaye ba sa karantar da littattafan malamansu. Yau da yawa daga cikin sufaye daga bakinmu suka ji littattafansu, ba daga bakin malamansu ba. To in za ku yi kanku adalci, a madadin mu mun karantar da namu an ji, mu zo muna karanta naku kuna cewa ba haka ba ne, ku karantar da naku a ji daga bakin ku. Shikenan. Ina ma a samu samari matasan sufaye irin yadda ake da samari matasan sunna masu karantar da irin waɗannan littattafan. Wani ya bugi ƙirji ya sa Jawahirul Ma'ani, wani ya bugi ƙirji ya sa Kashiful Ilbasi, wani ya bugi ƙirji ya sa kaza aji. Kai hatta wancan malamin da suke ganin ya isa karansa ya kai tsaiko, wanda yawa Ibnu Taymiyya ƙarya kwanan nan, ba za ka taɓa ganin ya buɗe littafi yana jan baki yana fasara ba, sai dai bayanai da 'yan dabaru. Anya addini zai yi da haka? Ubangiji ne fa ya ce qul fa'atu bit tawrati fatluha in kuntum sadiqin, qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin, qul fa'atu bi kitabikum in kuntum sadiqin. Da haka ake gane addini, ba da wayo ba. Amma yau idan ɗaya daga cikin ɗaliban sunna irin su Malam Anas Idris, irin su Malam Alkanawi ya buɗe littafin Jawahirul Ma'ani ya haska ya ce kaza, sai a zo a ce bai fahimta ba ne. To fahimtar da mu mana, ba shi kenan ba. Ku duba misali, lokacin da fitinar Boko Haram ta zo, kun yi ca kun ce mu ne 'yan Boko Haram. To amma dan Allah ya kuɓutar da mu, mu kuɓutar da kanmu, ba ku taɓa muƙabala da 'yan Boko Haram ba. Suwa suka yi muƙabala da 'yan Boko Haram? Mu ne, malamanmu ne suka yi muƙabala da 'yan Boko Haram. Malamanmu ba ɗaya ba ba biyu ba da aka kashe, sojoji, jami'an tsaro sun ce suwa suka kashe su? 'Yan Boko Haram.
A yau shaida ne ba ma haɗa hanya da wa 'yan Boko Haram. Ko kuna ƙin mu, dole ku gaya mana wannan. Amma me yasa ku a ɗaki sai ku ce, a fili ku ce ba kwa tare da 'yan haƙiƙa, amma mu gan ku tare da su a maulidin ƙasa? Ku je Kaulaha, su je Kaulaha, a yi hoto da shehin Kaulaha da 'yan haƙiƙa, kuma a yi da ku. Wai a addinin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama babu ƙauracewa masu saƙo ne? To me yasa kuke tare da su? Ubangiji ya ce wa qad nazzala alaikum fil kitabi an idza sami'tum ayati llahi yukfaru biha wa yustahza'u biha fala taq'udu ma'ahum hatta yakhudu fi hadithin ghairi innakum idhan misluhum. In kana tare da mai barna fa tare kake da shi. Wannan ita ce ka'idar Allah. Ubangiji har uzuri ya ba mu, ya ce wa in ma yunsiyannaka shaytanu fala taq'ud ba'da dhikra ma'al qaumi zalimin. Amma mun kasa bambancewa da baccin makaho. Wasu daga cikin 'yan ɗariƙa su ce su ba sa tare da 'yan haƙiƙa, amma 'yan haƙiƙan nan ba sau ɗaya ba sau biyu ba suna neman ai muƙabala da su ba, ba da mu ba fa, da ku suke cewa ku zo ku buga, kun kasa zuwa. A wajenmu kaga irin su Malam Isa Ali Pantami, irin su Malam Idris, manyan malamai ne, ba su kalli girman su ba suka tattauna da shugaban Boko Haram. Malam Jafar, Allah ya ji kansa da rama, lakcoci nawa yayi akan yan Boko Haram? Malam Albani lakcoci nawa yayi akan yan Boko Haram? Allah ya bar girma Sheikh Sharu Sale Al-Husaini, ina ma a tattauna da ɗan anti. Shehu Ɗahiru Bauchi, Allah ya bar girma, ina ma a tattauna da ɗan anti. A nan ne masu hankali za su gane shin haƙiƙa daga littattafan 'yan Tijjaniya take ko ba daga nan take ba. Shin ɗan anti akan gaskiya yake ko ƙarya yake? To wannan shine abin da za a gane. Wannan kaɗai ya ishi mai hankali ya gane, babu wani cece ku ce. Abu na gaba cikin abubuwan da ake ruɗa al'ummar musulmi da shi a wannan zamani na ɓatarwa shine magana akan daɗi arna, annifaqul i'tiqadi. Da yawa na san waɗanda suke bin shafuffuka na sadarwa, Facebook da sauransu, za ku ga ana rubuta wata kalma, wani sai ya wuce ta bai san ma'anarta ba, wani yana dariya, wani kaza. Shine kalmar da sau da dama ɗaliban ilimi sukan fayyace ta da Hausa don a fahimta, su ce daɗi arna. To amma wani wanda bai san ma'anar abin ba sai ya ɗauka kawai kamar wani zaurance ne, kamar wani karin magana ne ko wani habaici. Magana ce mai matuƙar mahimmanci a addinin musulunci. Shine abin da ake kira da munafurci, wanda shi munafurci ɗin nan shine bayyanar da zahiri saɓanin baɗini. Shine Allah ya ce yurdunakum bi afwahihim wa ta'aba qulubuhum yaquluna bi afwahihim ma laysa fi qulubihim. Wannan shine asalin munafurci. Munafurci iri biyu ne ya ƴan uwa. Akwai munafurci na aiki, akwai munafurci na aƙida. Munafurci na aiki shine wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisin Abdullahi dan Amru cikin Bukhari da Muslim. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce arba'un man kunna fihi kana munafiqan khalisa wa man kanat fihi khaslatun minhun kanat fihi khaslatun minan nifaqi hatta yada'aha. Ɗabi'u guda huɗu duk wanda ya haɗa su ya zama tsantsar munafiki. Amma wanda bai cika hudun ba, yana da biyu ko uku ko ɗaya, to sai dai ka ce cutar munafurci ta kama shi, a yi fatan ya warke. Sai manzo Allah ya faɗa sai ya ce idza haddasa kazab, in zai yi magana yake yin ƙarya, ya zama ba sau ɗaya ba ba sau biyu ba ana kama shi da ƙarya a cikin maganganu, to wannan ɗabi'ar munafurci tana tare da shi. Abu na biyu, wa idza wa'ada akhlab, ya zama mai saba alƙawari, duk lokacin da aka yi alƙawari da shi baya cikawa. Wannan ɗabi'a ce daga cikin ɗabi'un munafurci na aiki. Wa idza atumina khan, in an amince masa yayi ha'inci. Wa idza khasama fajar, in yayi an masa kayan karaye na itace, ma'ana yana wuce gona da iri wajen ramuwa. To wannan duk yana daga cikin ɗabi'un munafurci. Malamai suka ce wannan munafurci ne na aiki. To amma akwai munafurci na aƙida. Shi wannan na aikin da muka faɗa baya fitar da mutum daga musulunci. Dan mutum yayi ƙarya baka cewa da shi ya zama kafiri, sai dai in ya halatta ta. Dan mutum ya saba alƙawari baka ce da shi ya zama kafiri, sai dai in ya ce saba alƙawarin halal ne. To a nan ka ga yi wa Allah karan tsaye. Duk ayoyin da suke cewa a cika alƙawari ya ƙaryata su, ya shure su, to wannan shi ya ja masa kafirci da sauransu. To amma ɗaya Kafirci ɗaya, munafurcin wanda ya fi muni, wanda shi kuma kafirci ne yana fitar da mutum daga musulunci, shine mutum ya rinka ɓoye kafirci a zuciyarsa, amma a zahiri yana nuna shi musulmi ne, dan wa musulunci zagon ƙasa, ya yaƙi musulunci daga cikin gida. To irin wannan munafurci tintin tale-tale Ubangiji ya faɗi masu yi kuma ya ɗau tsauraran mataki a kansu. Na daga cikin abin da Allah maɗaukin sarki ya faɗa daga cikinsu, na farko, kar ka ruɗu da kalmar shahadarsu. Wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir, sai Allah ya ce wa ma hum bimu'minin. Domin wani idan aka zo aka ce maka wane fa kafiri ne, ɗabi'un kafirci, sai ya ce ai yana kalmar shahada. To Allah tuni ya warware ta, ya ce wa ma hum bimu'minin. Saboda me? Yukhadi'una Allah wallazina amanu wa ma yakhda'una, ko ma yukhadi'una aw taqrar, illa anfusahum wa ma yash'urun, fi qulubihim maradun fazadahum Allahu marada, har izuwa ƙarshe. Daga ciki sai Allah ya ce wa idza laqul ladzina amanu qalu amanna wa idza khalau ila shayatinihim qalu inna ma'akum inna ma nahnu mustahzi'un. Ana mitin da su ta yadda za su kawo musulunci tarnaki, ana ba su kwangiloli na yadda za su canja addinin musulunci da dabaru. Kai ba za ka sani ba, za su zo su yi duk abin da za su ruɗe ka da shi a zahiri, ka ɗauka musulmai ne, sai su rinka jeho guba ɗaya bayan ɗaya. Allah dan ya mana gata, hatta gubobin da suke jefowa sai da Allah maɗaukin sarki ya rinka ba mu sample game da ire-iren su. Daga cikin ire-iren gubobin nasu wanda Allah maɗaukakin sarki ya gaya mana, sukan yi agreement tsakaninsu da kafirai na za su taimake su. Alam tara ila alladhina nafaqu yaquluna li ikhwanihim alladhina kafaru min ahli alkitabi la in ukhrijtum lanakhrujanna ma'akum wa la nuti'u fikum ahadan abada wa in qutiltum lanansurannakum. Sai Allah ya ce wallahu yashhadu innahum lakadhibun la in ukhriju la yakhrujuna ma'ahum, har izuwa ƙarshe. Babban abin lura shine Allah sai ya ce ƴan uwan kafirai ne. Alam tara ila alladhina nafaqu yaquluna li ikhwanihim alladhina kafaru min ahli alkitab. Yana daga cikin alamomin su izgili ga addini. Duk abin da ya danganci addini shine abin ba'a, shine abin wulakantarwa, shine abin izgili gare shi. To duk mutumin da ya yarda yana da wannan ɗabi'a, wallahi munafiki ne, kuma munafurcinsa babban munafurci ne na fita daga musulunci ne. Shine kamar yadda Allah madaukakin sarki ya gaya mana, wa idza khalau ila shayatinihim qalu inna ma'akum inna ma nahnu mustahzi'un. Da kansu suke cewa izgili muke wa musulmi, ma'ana abin da muke gaya musu ba gaskiya ba ne ba, ba da gaske muke ba, tsokanar su muke yi, ba'a muke musu, habaici muke musu. Kamar yadda Allah madaukakin sarki ya faɗa a cikin ayoyin suratul Tauba, yahdharu almunafiquna an tunazzala alaihim suratun tunabbi'uhum bima fi qulubihim qul istahzi'u inna Allaha mukhrijum ma tahdharun wa la in sa'altahum la yaqulunna inna ma kunna nakhudu wa nal'ab qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadhiru qad kafartum ba'da imanikum in na'fu an ta'ifatin minkum nu'adhib ta'ifatan bi annahum kanu mujrimin. Abdullahi dan Mas'ud yana faɗa a hadisin da Imam Bukhari ya rawaito, ya ce sanadin saukar ita wannan ayar, munafikai ne suka ja daga suke wa Annabi ba'a da sahabbai, suna cewa ma ra'ayna misla qurra'ina haula argaba butunan wa akdhuba alsunan wa ajbana inda liqa. Kun gansu sai manyan manyan ciki, sai kaza sai kaza, wai Annabi suke gaya da sahabbai. To shine Allah madaukakin sarki ya ce in ka gaya musu abin da suke, za su ce ai da wasa ne. To bakin rijiya ba wajen wasan makaho ba ne. Ba a wasa da addini. Wasa da addini kafirci ne. Abin da ake nufi da wasa da addini, ka zagi gemu, zagin addini ne. Ka zagi ɗage wando, zagin addini ne. Domin da gemu da ɗage wando umarnin waye? Allah. Duk annabawan Allah suna da gemu. In kwa kana da mutunci, abin da aka ce annabi yana da shi ya fi ƙarfin zagi a wajenka. To da ka izgili ga addini yana daga cikin alamomi na munafurci wanda yake na aƙida. Shi yasa ba za ka taɓa ganin musulmi yana burge masu irin wannan aƙida ta munafurci ba. Kullun su arne shine abokinsu, arne shi ya iya. Shine Allah ya ce allazina yalmizuna almutawwi'ina minal mu'minina fi sadaqat wallazina la yajiduna illa juhdahum fayaskharuna minhum sakhira Allahu minhum wa minhum man yalmizuka fi sadaqat fa in u'tu minha radu wa in lam yu'tu minha idha hum yasqatun wa minhum alladhina yu'dhuna an-nabiyya wa yaquluna huwa udhun. Da ire-iren wannan su kullum musulmi ne bai iya ba, musulmai ba su waye ba, musulmai daƙiƙai ne, musulmai kaza, amma ko bai fito ya faɗa ba yana nufin arna sun waye.
To wannan shi yasa ake ce musu ‘yan daɗi arna, ‘yan arna sun iya. To sannan ga su da ji da isa, su in ba su ba ba wanda ya iya. Tazkiyatun nafsi, alam tara ila alladhina yuzakkuna anfusahum balillahu yuzakki man yasha wala yuzlamuna fatila. Ga su da riya, kullun su mutane su gani ba wai Allah ya gani ba. Wa idza qamu ila salati qamu kusala yura'una an-nasa wala yadhkuruna Allah illa qalila. To da ire-iren waɗannan, uwa uba san a yaɗa alfasha a cikin al'umma. Idan aka yi wata barna, mai wa'azi ya taso zai dan me zaka matsa musu, a bar mutane su wala. Innal ladhina yuhibbuna an tashi alfahishatu fil ladhina amanu. Wannan ayar ta sauka ne game da munafikan da suka zargi Aisha, suke ta yada abin a cikin gari. Ubangiji madaukakin sarki ya tona asirin su, ya fallasa su dan a gane. To sannan ya ƴan uwa masu albarka, yana daga cikin miyagun aƙidu da ake bazawa a yanzu, wanda akan ta zan tsaya, shine magana ta haɗin kai. Haɗin kai, wannan magana ta haɗin kai da kuke jin ana faɗarta, wata mummuna aƙida ce, kuma tana da asali tuntuni. Asali kafiran Makka ne suka fara taso da ita, kuma manufarsu shine don su daƙile da'awar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Suka zo suka ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ka daina faɗar cewa gumakanmu suna kan kuskure, abin da muke ba daidai ba ne. In ya so a zo a yi haɗin gwiwa, mu bauta wa Allahnka shekara ɗaya, a bauta wa namu ma shekara ɗaya. Ka ƙyala namu, mu ƙyala naka. To shine Allah madaukakin sarki ce, waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa'a waddu law tudhinu fayudhinun. Abinda suke so, ka bar nasu su bar, ka bar naka su bar nasu. To su daman ba komai suke yi ba. Misali na hankali yadda zaka gane, yanzu muna cikin taro a masallacin nan, mun zo da wayoyinmu a aljihunmu, mun zo da takalmanmu, mun zo da ababen hawanmu duk a waje. Ihtimali zai iya yiwa akwai wanda ya zo ne don ya saci wayan mutane. Zai iya yiwa akwai wanda ya zo ne don ya saci takalman mutane. Zai iya yiwa akwai wanda ya zo ne da nira in ya samu dama ya saci abin hawan mutane. To kaga in mun san haka, mu da muke zaune a gaban ku, abin da ya kamata mu ce da ku shine kowa ya kula da aljihunsa, kowa ya kula da takalminsa, kowa ya kula da motarsa. To amma da muna zaune kawai sai wani ya tashi ya ce, ya ƴan uwa, duk mu ƴan uwa ne, ba maganar a ce wani ai caje, ba magana in kana ba zargi. Me ake nufi? Wai kura ce ake so a kama ta a irin hikayen nan ta yara. Kura kullum tana wucewa ta hanya, sai ran nan yara suka haƙa wa kura rami, sai suka shimfiɗa tabarma, sai suka baza ƙasa. To abinka da yaro, kura ta taho tinkis tinkis za ta wuce ta faɗa rami a kama ta. To amma sai ya ƙagu, ya ga tafiyar yau ba ta yi masa sauri ba, sai ce, kura taho taho ba rami. Sai kura ta ce, to ba rami, me ya kawo rami? Sai kura ta juya. To fa wannan shine abin da yake faruwa. Maha'intan mutane ne, mayaudara, waɗanda suka ƙullo wata mummunan manufa, suna so su ha'inci al'ummar musulmi. Sai suke so a yi shiru a daina wa'azi don su samu damar baza hajarsu da ha'intar al'umma da cutar al'umma. Wannan kuma ƙarya ne. Ubangiji ya riga ya gaya mana alherin wannan al'ummar yana cikin umarni da kyakkyawa da hani gaburan mummuna. Ku gane, Allah bai ce kar a rarraba ba. Abinda Allah subhanahu wata'ala ya ce shine kar a bar gaskiya. Akwai bambanci tsakanin mu rabu da kai da kuma mu bar gaskiya. Barin gaskiya shine laifi, amma rabuwa dole ce. Wala yazaluna mukhtalifin, dole mutane za su rabu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisin Abu Huraira ya ce Yahudu sun rabu kaso 72, Nasara sun rabu kaso da 72, wancan da ɗaya. Sai ce al'umma ta kuma za ta rabu kaso 73. Haka rabuwa ba makawa. Amma abin da annabi ya ce, sai da sahabbai suka tambaye shi suwaye akan gaskiya, bayan ya ce dukkan su ƴan wuta ne sai ƙwaya ɗaya, sai suka ce suwaye? Sai ce waɗanda suke kan abin da nake ni da sahabbaina. Ashe kenan rabuwa babu makawa, amma riƙo da gaskiya shine daidai. Kuma manzo Allah ya ce fa innahu man ya'ish minkum fa sayara ikhtilafan kathira, amma sai ya ce me? Fa alaikum bi sunnati. To wai yanzu da wancanan ka yake cewa a zo a haɗa kai akan me?
Ubangiji ya ce a gaya wa Yahudawa in za a haɗa kai ga ƙa'ida. Qul ya ahlal kitabi ta'alau ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah wa la nushrika bihi shay'a wa la yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah fa in tawallaw faqulu ashhadu bi anna muslimun. In kun ce a haɗa kai, to ga ka'idar haɗuwar kai. In an yadda Allah shi kaɗai ne abin bauta, Ƙur'ani shi kaɗai ne abin bi, manzo Allah shi kaɗai ne jagora, sunnarsa ita kaɗai ce mai bayyana Ƙur'ani yadda za a aiki da shi, babu laifi. Alal aini war ra'as, madalla. Amma in ba haka ba, to Allah da kansa ya ce mu bi tafarkin Ibrahim a raba gari. Kad kanat lakum uswatun hasanatun fi Ibrahim wallazina ma'ahu idh qalu liqaumihim inna bura'a'u minkum wa mimma ta'buduna min dunillah kafarna bikum wa ba da bainana wa bainakum al'adawatu wal baghdha'u abadan hatta tu'minu billahi wahdahu. To abin tambaya, wanda ya ce mu mu aje tauhidi shi ya zo da shirka, mu mu yadda da sahabbai shi ya zage su, mu mu ce Allah ɗaya ne wasu su ce kowa Allah ne, kuma a zo a haɗa kai. In mun ce a'a, mun raba kai, abin tambaya shine, Annabi Ibrahim ma mai raba kai ne? Wannan shine sharaɗin da Annabi Ibrahim ya gaya wa mutanensa: in dai kuna so a haɗa kai ba haɗin baki ba, to wannan shine. Ko da Allah ya ce mu haɗa kai, sai ya ce bi hablillahi wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Amma wani ya ce Qur'ani bai cika ba, wani ya ce Qur'anin nan ma an rarrage wasu ayoyi. Mu a aqidar musulunci, Qur'ani la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. A aqidar mu ta musulunci, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Amma mu yadda cewa Qur'ani an yi rage ko an yi daɗi a cikin sa, kuma ka ce a abin da kawai Allah ya ce, fa in kazzabuka fa qul li amali wa lakum amalukum antum bari'una mimma a'mal wa ana bari'un mimma ta'malun. Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wala antum abiduna ma a'budu wala ana abidun ma abadtum wala antum abiduna ma a'budu lakum dinukum waliya din. Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon nisantata. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.